To, barkanmu da dawowa. A cikin ɓangaren mu na ƙarshe, Allah ya baku ilimomi daidai gwargwado na gano cututtuka da makamantansu da kuma yadda za a magance su. Dr. Abdullahi Zuru, ya aka yi kukan gane idan aka kawo mace, in kuka kalle ta lokaci sai ka yi murmushi ka ce, a wannan ba ta buƙatar magani? Wasu abubuwa ne kuke dubawa?
Ai idan ka lura a halitta, in kana kallon fim, za ka ga in aka sawo mace a acting magulmaciya ta yi kama.
Ya fi dacewa da ita.
Eh, ya fi dacewa da ita. In aka sawo a fannin uba, za ka ga ya yi kama da wasu siffofi. To haka mu ma mukan gane wanda yake cikin wata damuwa da wasu siffofi da wasu alamu, ko kuma in muka zanta da shi. An kawo wannan ma namiji ne ba mace ba, nan shagon aka kawo shi. Aka ce mini kullum ciwon ciki, bai da lafiya, bai bacci, bai kaza. Sai na ce ni kuma in Allah ya taimake ni, nan da sati 3 zai warke. Shekarar shi 40, ya ƙare digiri, bai da aiki, ƴan uwan shi mata suke ba shi kuɗi da abinci.
Ikon Allah.
Sai na ce ni ina son, na ce ma ƴan uwan shi ɗin nan ina son a ɗauki nauyin abincin shi, duk maganin da zan ba shi yana sa cin abinci. Na farko kenan. Sannan ina son a yi creating wata sana'a immediately wadda zai fara yi da jari komi ƙanƙantarsa.
Eh, engaging, ya zama engaged.
ko da ko aski ne. Sannan ni zan samo mashi wadda za a aura. Ko ya nemi wata aure, ta ce bai aikin komai. Shi ma ya ƙara sa shi cikin matsala. Sai na samo wata, sai ta ce ai ita tunda tana aiki ko albashinta ne za su ci abinci. Sai ji daɗin kalmar. Wallahi daga lokacin da muka yi arranging waƴannan abubuwa bai ƙara rashin lafiya ba.
Eh?
Har maganan nan da nake maka.
Baka bashi maganin komai ba?
Ban bashi magani ba wallahi. Daga lokacin da aka hitar da shi cikin wannan damuwa, wallahi bai ƙara rashin lafiya ba. Wata mata ta zo wurina, shekarar ta 55, mijinta ya mutu, ‘ya'yanta duk manya ne. Tana so ta auri abokin mijin amma tana jin tsoron ‘ya'yan. Na zaunar da ita, na tambaye ta mene matsalar ki, gaya min ta rayuwarta. Kwana 3 tana tunanin ta gaya min ta yadda za ta gaya min. Ta gaya min, na tara ‘ya'yanta na ce musu matsalar mamanku guda ce. Yana so ta auri abokin babanku kuma tana jin tsoron gaya muku, shine ciwon da take. Sai ɗan autanta ya ce nawa ne sadaki? Na ce a lokacin 60,000. Ya cire 60,000 ya ce ya biya ma mutumin sadaki, a ɗaura musu aure. Tun ran da aka ɗaura musu aure, yau shekara 4 bata ƙara rashin lafiya, amma da kullum jinin ta hawa yake.
Inna lillahi wa inna, sun rasa gane.
Sun rasa ganewa.
Ikon Allah.
‘Yan mata da dama idan ka zauna da su, ko ƙwayan nan da suke sha, wallahi wani ƙorafi ne suke da ba su samu taimakon shi ba, tun bata zama adapted da su ba. Tun suna sha ne don su yi bacci su manta da wata damuwa. Wallahi inda za a samu a saurare su, a yi maganin matsalar su, wallahi ba za su yi shaye-shaye ba ma wallahi balle. Hatta ajin nan na mata, wani lokaci suna zubar da shi ne ba don suna so ba. Wasu matan sun gaya min suna zina ne da wanda suke haushin shi ma suke ji. Yace ba sa buƙatuwa ga namiji, haushin shi suke ji. Ka gane abin da nake magana? Haushi suke ji suna cikin wannan aikace-aikace. To wanda ke da haka inda zai sa in ka je wasu ƙasashen da ake sauraren ‘ya'ya, ka ga uwaye da ‘ya'yansu ana saurare, waƴannan abubuwan ba za su yi shi ba. Wallahi akwai ƙasar da na je, abokin wanki ma bai isa ya neme ki wani rashin gaskiya ba, bai isa ya ganki kina aikata rashin gaskiya ba, kamar dai rayuwar Bahaushe a da.
Irin ta da.
Ta da.
Ba yanzu da ta gurɓace ba. Na'am.
To don haka a saurari mata da buƙatocinsu, da ‘ya'ya da matan aure. Wata tun lokacin da aka kai ta gidan miji da lehenta bata ƙara ganin sabulu hannun mijinta ba.
Inna lillahi.
Sabulun wanka da za ta yi maka kwalliya. Wallahi matanmu na cikin gida sun yi matan waje garanti, sun yi su quality, saboda matarka ce kai kaɗai. In yau mutane suka tambaye ka menene naka wanda Allah ya mallakan maka kai ɗaya ba sharing, matarka ce. Wa'yancan ana iya sharing ɗinsu da wawa da jaga da menene, za a iya sharing ɗinsu. Amma wa'yannan Su ne qualitative matan da ya kamata a mutunta, a ɗaga su, a ɗaga darajarsu. Ta yadda duk mutumin da ka ga ya ɗaukaka duniya, mace ce bayansa. Ko uwa, ko mata, ko ‘ya, ko ƙauna. Sun raka shi. Ya yi achieving abubuwa da dama. Duk matar da mijinta bai ba ta dama, taimakon shi ma wasu wurare ba za a iya taimakon shi ba. Ita ce yau inda ba don ita ce mutuniyar da ta baro danginta da ‘yan uwanta da ubanta da kowa ta zo gidanka. Ta zo ta zauna, ta zama ‘yar uwarku, har ta zama ta shiga cikin magadanka. Har ta haifar ma zuri'ar da za ka yi alfahari da su. Saboda Allah maza, ina amfanin ka auri, ka maida mace kamar kuna sharing rashin mutunci, ko matarka abokiyar gabanka, ko matarka ta kana kai ka dage sai ka wulaƙanta ta ko sai ka ga bayanta. Alhali da so da ƙauna da kalamai masu daɗi da kalamai masu mutuntawa da ƙarya da rashin gaskiya da dubara ka samu ka auro ta.
Masu kallon mu, saboda yanayin lokaci za mu dakata a nan, amma za mu yi matashiya a shirinmu na gaba. Ga masu bin addini irin na Musulunci, an ce an halicci mata ne da
Awaza.
Yawwa, wani ƙashi da ake ce mishi awaza, kuma shi ƙashin nan a karkace yake haka, ba miƙe ba ne. So idan ka ce za ka miƙe shi, za ka karya shi. To ina ganin za mu tashi a kan wannan maudu'i a shirinmu na gaba. Akwai yiwuwa za mu zauna da kai da wata macen.
Babu damuwa.
Yawwa.
Insha Allah.
Insha Allah, saboda sai mu tattauna mu gane yaya rayuwar mata yake a yau. Abin da aka ce an halicci shi ne a karkace, wanda ya halitta ne ya faɗa, to kai kuma ka ce za ka gyara halittar, akwai matsala kenan. Masu kallon mu, ku kasance tare da mu a cikin shiri na gaba in Allah ya so ya yarda. A madadin shi Malam Dr. Abdullahi Zuru, mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi.
Amin summa.
Salisu Umar da na shirya na gabatar nake cewa a cigaba da kallon Salinga TV a kowane ɓangare namu na social media. Assalamu alaikum.